Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 7.
Sabrin ce ta fara shigowa ɗakin a guje kamar yadda ta saba. Laila ta fara mata faɗa kan ta hana ta shigowa babu sallama. A nan Abul shi ma ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, wacce Laila ta amsa bakinta ɗauke da murmushi. Baban baban shi, har kun dawo? Ta ce da shi tana mai ƙara ganin tsantsar kamanninsa da yake yi da mahaifinsa. Mun dawo kuma yunwa nake ji sosai. Bari in je ɗakin Ummi in ɗauko mana abincinmu. Ya fita ba tare da ya jira mai uwa za ta ce ba. A jiya zuciya Laila ta sauke, ta fara taya Sabrin cire kayan makarantarta, sannan ta saka mata na gida. Tana gama yarinya ta ƙara fita da gudu kamar ba yanzu aka mata magana akan hakan ba. Yanzu idan na yi aurewa zai riƙe yaran nan. Irin zuciya da kuma miskilancin Abul har tsoro yake bani. Ga Sabrin da san bata da nutsuwa irin ta 'ya mace. Ina zan kai su? Gidan Umma zan mai da su? Ko kuma a nan gidan zan bar su? Alhalin na san Umma ba za ta taɓa yarda da hakan ba. Tukunna ma wa zan aura cikin manema na? Duk cikinsu babu wanda zan ji daɗin zaman aurensa. Ina tsoron tashin hankali Mas'ud. Ba na buƙatar ƙarin hakan a rayuwata. Wanda nake ciki ma ya ishe ni. Bayan rasuwar marigayi Aliyu, maza suka fara kawo tayin soyayyarsu ga Laila, wacce take ganin sa a matsayin maƙiyanta na ajin farko. Yaushe mijin nata ya rasu da har za su zo neman aurenta? Shin ma za ta iya soyayya bayan wacce suka yi da Aliyu uban 'ya'yanta? Sannan ina za ta kai 'ya'yanta wanda halinsu in ba ita uwarsu ba babu mai iya zama da su ba tare da an ji kansu ba. Ana haka sai ga Nazifi ya zo, wanda a tunaninta ya zo ganin yara ne kamar yadda ya saba. Amma bayan ya gaisa da yaran ya aike su su kira mamansu. Bayan ta zo yake faɗa mata sirrin zuciyarsa na cewa yana son ta kuma zai riƙe su Abul kamar 'ya'yan cikinsa da yake har lokacin Muna bata haihu ba. Abun ma haushi ya bata matuƙa. Lokaci ɗaya kuma ta ji wata muguwar tsanansa a ranta. Wai yayan Aliyu ne yake cewa zai aure ta. Yayan Aliyu. Bata furta masa a baki ba, amma daga ganin fuskarta ya gane cewa bai samu karɓuwa a gunta ba. Na san da wuya iyayenki su barki zaune a haka babu aure. Ki ƙara kanki shekara 2 zuwa 3 nan gaba. Na san a nan kan auren dole za a yi miki don a kawar da ke daga zaman zawarci. Sai dai ki sani, kamar yadda Umma ta faɗa miki, ‘'ya'yan Aliyu ba za su yi agolanci ba, haka ni ma zan ƙara jaddada miki. Wallahi ba zan bari ki je gidan wani da yaran nan ba. Kin ga kenan ni ne dai wanda zai cika miki burinki, wato na rayuwa tare da ‘'ya'yanki ba tare da kin kai ruwa rana ba. Ina nan ina jiran ki Laila, har zuwa lokacin da zaki gane gaskiya al'amari. Da haka ya bar ta tsaye tana jin wani irin tuƙuƙi a zuciyarta kamar za ta fashe tsabar baƙin ciki. Wato zai yi amfani da sanda take wasu Abul don ta yarda da auren shi? Saboda sun ga tana son ‘'ya'yanta? Ina za ta ƙara rayuwa da Umma a matsayin surika da kuma Muna a matsayin kishiya bayan duk abin da ya faru tsakaninsa a baya. Sannan uwa uba ba ta jin ko ɗigon sansa a zuciyarsa, sai ma tsanansa da take ji da ya iya zuwa mata da kalmar soyayya bayan mijinta ya rasu. Ana haka sai ga Dr. Zubair, wanda har yau gurinsa take kai ‘'ya'yanta idan ba su da lafiya. Kai tsaye ta faɗa masa cewa babu aure a gabanta, amma ya nuna shi ya ji ya gani, zai jira har lokacin da ta ji tana son auren. Da yake ta sai waya, da nan yake kiranta lokaci zuwa lokaci suna gaisa ba tare da ya ƙara mata maganar soyayya ba. Amma da shi da ita sun san kiran na nuni ne akan maganarsa. Abdul ma yana durowa Najeriya kai tsaye sauka a gidan su Laila. Ko da ta fito tsoro ne ya kama ta, har ta juya da niyyar gudu, amma ta tsaya da ya ce mata ta'aziyya ya zo ya mata. Jiki ba ƙwari ta dawo suka gaisa, sannan ya mata ta'aziyya tare da miƙa mata tsarabarsa, ya ce a ba wa ‘ya'yansa, kuma da zarar ya huta zai dawo ya gansu. Dan a lokacin zuciyarta ta bata cewar shi ma zuwa ya kamar sauran masu zawarcinta, da haka ta ƙulla aniyar rabuwa da shi cikin sauƙi ba tare da an samu matsala kamar na wancan lokacin ba. Sai dai duk da magana da magiyar da Laila ta yi mishi, Abdul bai daina zuwa gurinta ba. Wani irin baƙin naci yake da shi kamar na hauka. Akwai ranar da yake faɗa mata cewa saboda ke har yanzu na ƙi yin aure Laila. Ina ji a jikina komai daren daɗewa za ki zama matata. Ki yi haƙuri ki karɓi tayin soyayya ta a karo na biyu. Maimakon hakan ya sa Laila ta ji sansa ko kuma ta fara kula shi, sai ya kasance ta ji haushinsa sosai. Kenan ya saka ran akwai ranar da Aliyu zai sake ta ko kuma ya mutu domin shi ya ya aure ta. Wannan soyayya ce ko ƙiyayya? Daga ranar ta daina fita gaba ɗaya, ko da Dr. Zubair ne ya zo.
Dalilin ba ta son ta yaudare shi tunda ba aure ne a gabanta ba. Sannan yawan tsayawa da su hirar zai wargaza mata tsarinta na kauce duk wata ƙofa ta aure. Sati 2 ya cika, ita da kanta ta je ɗakin Baba tun kafin ya kira ta. Da alama kin yi zaɓin ko? Shi ne abin da ya fara tambaya ta bayan ta gaida shi. Ta girgiza kai sannan ta fara magana. Baba, duk cikin masu zuwa gurina har yau babu wanda ya kwanta min a rai nake jin zan iya zama aure da shi. Ina so a bani dama in ci gaba da karatu har Allah ya kawo wanda zuciyata za ta amince da shi. Wallahi baba, na maka alƙawarin zan yi aure kamar yadda kake so. Yanzu idan na auri wanda bana so, ya zaman auren namu zai kasance? Baba, kai ne kake faɗa mana cewa ba za ka mana auren dole ba. Saboda shi zaman aure an auri wanda ake so ma ana hayaniya, ina kuma ga an auri wanda ba a so. Idan na auri Nazifi, Umma da matarsa kaɗai za su hana ni zaman lafiya a gidan, tunda tun farko ba so na suke yi ba. Abdul kuma tun farko babu ɗigon son shi a raina baba, kuma kai kanka ka ce hankalinsa bai maka ba. Dr. Zubair kuma matarsa za ta iya ajali na lokaci guda saboda baƙin kishinta. Ummi ta baka labarin yadda take kiran wayata tana mana kashedi tare da barazana aika ni lahira da zarar na auri mijinta. To baba, me ya amfanin auren idan babu zaman lafiya a ciki? Me amfanin auren da washe gari za ku iya zuwa jana'izata saboda abokiyar zama ta kashe ni? Dan Allah baba, ka duba lamarina da idon rahama, ka ji ƙaina. Bata tashi a gurin ba sai da baba ya amince da ƙudurinta na ci gaba da karatu a nan BUK. Laila wacce bakinta ya ƙira kuwa tsabar murna ta shiga ɗakin Ummi tana ta tsallan murna. Ganin ta cikin farin ciki yasa ‘yan uwanta suka fara tambayar ta me yake faruwa. A nan ta ba su labarin ci gaba da karatunta da za ta yi, wanda Abul ya rungume ta cikin murna yana jin daɗi, ba don ya san cewa hakan na nufin maman shi ba za ta yi aure ba. A'a, shi farin cikinta shine nasa. Ummi bata nuna murnarta ba, sai dai ta mata fatan alkhairi ta kuma ƙara da cewa Allah ya kawo miki miji ki yi auren da ba kya so ɗin. Ko da Umma ta samu labarin cewa Laila ta koma makaranta sai da ta yi ƙaramar rashin lafiya tsabar takaici. Sannan ta aiki Nazifi ya magana da baba cewa a bata Abdul inda maman shi na makaranta. Ai ko sai baba ya bata amsa kamar haka. Ai zuwa makaranta ba shi zai hana ta kula da yaranta ba. Domin ko sai ta tura su makaranta kafin ita ma take tafiya. Sannan suna dawowa kafin su tafi Islamiyya ita ma za ta dawo. Kenan kaga har gobe suna nan tare da ita kuma ita ke kula da su. Wannan shine silar koma Laila makaranta inda take karanta famasi tare da Mas'ud wanda yake aji 2. Kullum tare za su fita kuma tare za su dawo gida. Ko Mas'ud ba shi da lectures haka zai raka ta makaranta ya jira har a tashe su sannan su dawo. Wai hakan da Lailan ta yi don ta kare kanta ne daga zargin mutane. Amma hakan sai take jin cewa wai idan sun shiga makaranta watsewa suke yi, kowannen su ya hanya ajinsa. Kenan har gobe mutane na zarginta. Hakan ya sa Mas'ud ya yi wasa da jarabawa ta shiga aji 3. Sakamako ko na fitowa ya samu maimaita aji. Wato kenan ya dawo aji 1 da Laila wadda ta shigo aji 2. Maimakon ya ci gaba da gyara kwas ɗin da ya faɗi, sai ya nemi ya dawo aji 2 a matsayin sabon ɗalibi kamar kowa. Hakan ya sa komai tare suke yi da Laila, babu abin da yake raba su. A yadda 'yan gidan su Mas'ud suka san shi da ilimi, sun yi mamakin yadda aka yi maimaita aji. Ba su samu labarin cewa ya zama sabon ɗalibi ba, sai da ya gama komai yadda ba za a iya komawa baya ba. Laila ta yi wa Mas'ud faɗa har da kukanta, tana cewa ya yi wasa da damarsa don kawai ya faranta mata. Shi ma baburansa ya ɓaci sosai don cewa ya zai hana Laila makarantar ya ga yadda Mas'ud ɗin zai yi idan ba ta yi. Wannan karan abin mamaki, Ummi ce da kanta ta ba baba haƙuri kan ya basu su ci gaba da karatunsu, tunda Allah ne ya haɗa jininsa har haka. Sannan ta ƙara da cewa ko bayan ranmu, na san Mas'ud zai iya riƙe Laila da 'ya'yanta ba tare da sun yi maraicin iyaye ba. Bayan gama makarantarsu, Mas'ud ya wuce yin masters Maiduguri bayan baba ya masa dole. Ita kuma Laila ta buɗe shagon salon a nan ƙofar gidansu don baba ya hana ta yin aikin gwamnati. Cikin gidansu babu wanda ya so haka, sai baba, wanda shi ya rage garejinsa ya mata shagon wanda ake shiga ta cikin gida. Yawanci matan aure ne masu zuwa ganin shagon nata ya fi sirri, sannan ta iya aikinta. Hakan ya sa Laila ta fara yin turaren wuta, humra, kulacca da dilka tana musu talla. Cikin ikon Allah shagonta ya samu karɓuwa har amare na zuwa ana musu gyaran jiki. Laila na tsaka da jin daɗin wannan samun ci gaban ne babanta mai dafa mata ya kwanta dama bayan gajeriyar rashin lafiya da ya ta ciwon hanta. Mutuwar shi ba ƙaramin girgiza mutanen gidan ta yi ba, wanda shi ne madogararsu. Daga nan kuma zaman gidan ya daina yi wa Laila daɗi, wanda haka duk silan madani. Maganar shi ɗaya kullum ta yi aure ta daina zaman kanta da ire-irensu.
Wata 2 da rasuwar baba, Laila ta ƙara buɗe shagonta, aka ci gaba da zuwa. Amma kwana ɗaya da hakan Madu ya kulle shagon, ya ce ba za ta yi wata sana'a ba sai a gidan mijinta. Ko da ta samu Ummi da magana kan a yi wa Madu faɗa ya daina shiga sabgarta. Ummi da ke cikin takaba ta ce, ni ma bana goyon bayan ki ci gaba da zama haka. Ba zai yiwu a shigo cikin gidan nan ana ƙirga zawarawan ciki ba. Ki nutsi ki zaɓi miji ki aure. Bakin cikin da Laila ta shiga a ranar ba a magana. Abul Khair ne ya ta rarrashin ta bayan ya ji me yake faruwa. Mama, tun da kin ce musu ba kya son yin aure, su barki ki ci gaba da sana'ar ki mana. Yayin mu da ba zai bari ba Abul. Baba ne mai kare ni kuma mai son faranta mini. Amma kaga tun ba a je ko ina ba na fara ganin gurbinsa. Allah ya ji kanshi ya sa ya huta. Wata 3 da haka Mas'ud ya dawo gida, ya gama karatun shi gaba ɗaya. Ganin ya tashi bata sana'a ya tambaye ta dalili. Tsakaninsu babu ɓoye-ɓoye, don haka ta faɗa mishi komai. Kwana 3 da haka aka raba gadon su, wanda Mas'ud ne jagora. Bayan an gama ne kowa ya ɗauki rabansa, wanda dalilin haka ne Laila ta tsira da shagonta, ya zama nata halak malak kuma ta ci gaba da sana'arta. January 2020. Laila ce zaune akan kujera tana rubutu a littafin da ke kan cinyarta. Lokaci-lokaci kuma tana duba wayar hannunta, da alama abin cikin waya take juyawa a littafin. Ji ta an rufe mata ido, wanda da farko ta tsorata, amma da ta taɓa hannun ta gane na wane ne, sai ta saka dariya tana ajiye littafin a gefe. Kai Abul, me haka? Ta ce da ɗan nata wanda zai cika shekara 23 a watan gobe. Bai yi magana ba sai jin muryar Sabrin ta tana cewa, "Happy birthday mama." Da haka Abul ya buɗe mata ido, ta yi arba da ƙaton kek ɗin da ke hannunta. "Happy birthday love," shi ne abin da Abul ya faɗa, yana mai zagayowa ya zauna kusa da ita ya manna mata kiss a kuncinta. Sabrin 'yar shekara 20 ta ajiye kek ɗin akan center table da ke kusa da Laila, sannan ita ma ta zauna murna fal fuskarta. Kallon su Laila ke yi cikin tsatsar farin ciki wanda ya hana bakin tarfuwa. Wato ba kwa ji sai da kuka yi min birthday cake bayan na faɗa muku bidi'a ce ko? Ta ce da su tana mai haɗe hannayenta akan ƙirji. Haba mama, na yau ne kaɗai fa. Kuma ba fati za a yi a sa kiɗa ba, kawai kek ɗin aka miki. Cewar Sabrin cikin shagwaba. Love, a yau da kika cika shekara 40 cif, komai ma halal ne. Wannan faɗan Abulkhair kenan, yana tashi daga gefenta, sanin za ta iya kai masa duka. Aiko dukan ta kai masa, amma sai ta shafi iska. Dukansu suka yi dariya, wannan karan hada Mas'ud da ya zama babban mutum dan shekara 37. Kai ta zuru, sai yanzu? Faɗin Laila kenan cikin tsokana. Na kusa yin aure dai na huta da gorinki. Ya ba ta amsa yana mai zama a gurbin da Abul ya tashi. Bai shawarci kowa ba ya yanki kek ɗin ya kai baki. Uncle Mas'ud dai ba mu yi hotuna ba har ya yanka kek, cewar Sabrin tana kwaye fuska. Oh, oh, Uncle ya yi ɓarna. I'm so sorry daughter. Tashi na kenan daga bacci ina jin yunwa. Zo ki zauna a muku hotuna, sai ku ɓoye gurin da na yanka. Ya tashi tsaye yana mai ja Abul ya zauna da shi a gefen Laila. Ni fa babu wani hoto da zan ɗauka riƙe da kek. Haba, sai ka ce wata yarinya? Wannan faɗin Laila kenan wanda a ganin ta yin birthday cake na yara ne. Sai da kyar Mas'ud ya sa ta yadda ya ɗauke su a hoto suka haɗa da selfie, sannan suka nutsu aka ci kek ɗin. A ranar da yamma Laila, Abul, Sabrin suka nufi gidan Madu gaishe da Ummi. Ko da suka je suka samu Madu baya nan ba ƙaramin daɗi hakan yi musu ba. Sanin halinsa har gobe bai canza ba. Kina nan zaune a haka har yanzu ko? Faɗin Ummi kenan bayan su Abul sun fita daga cikin ɗakin zuwa falo. Ummi, shi aure lokaci ne. Idan Allah ya nufe ni da yinsa ba zan ɗauki wannan lokacin ban yi ba. Kuma yanzu auren Sabrin ne a gabana. Ai kullum ba a raba ki da abin faɗi. Shi wanda yake ɗaure miki gindin ma gashi yau babu shi. Hakan bai zame miki izina a rayuwa ba? Zaman ki haka babu aure wani fa'ida ne da shi ko kwanciyar hankali? Allah ya kyauta. Idan lokaci yayi zan yi Ummi. Lokaci nake jira. Laila bata fasa faɗin hakan ba ko don hankalin Ummi ya kwanta. February. Zagaye take yi a hankali cikin Donut Fairy Supermarket, yayin da lokaci-lokaci kuma tana ɗaukan abubuwan da take buƙata tana ajiyewa a cikin kwandon da ke tarawa. Tana gama siyayya ta biya kuɗi aka saka mata a ledoji har biyu. Da haka ta fita zuwa wajen inda ta aje motarta. Sai dai kafin ta isa ta tsaya cak dalilin wani saurayi da ta gani jingina a jikin motar, hannunsa cikin aljihun wandonsa. Zuciyarta ta buga da ƙarfi domin wani ɗan karkacewa da ya tuna mata da Aliyu, wanda duk duniya shi take gani yana yin haka. Sai a lokacin ta ƙare masa kallo, zuciyarta na tsananta bugu ba tare da ta kawar da idanunta a kan shi ba.
Tana nan tsaye har hannunta ya fara gajiya. Hakan yasa ta farga ta fara takawa gurin shi ba tare da ta san me za ta ce da shi ba idan ta isa. Zuciyarta kuma bata daina lugude ba. Bugu ba na tsoro ba, sai dai na wani abu daban, kwatankwacin irin wanda ta ji a farkon haɗuwarta da Aliyu uban 'ya'yanta. Tsayawa ta a gefen shi, wanda hakan ya sa ya lura da ita. Da sauri ya matsa daga jikin mota yana faɗin, "Ya haƙuri Hajiya, kawo kayan saka miki a boot." Wannan shine silar haɗuwar waɗannan mutane biyu.
A'a, bar shi kawai, Laila ta samu kanta da faɗa bayan sauran ya mata tayin ɗaukar kayan hannunta. Ba komai Hajiya, aikinmu ne. Ya ba ta amsa yana ƙara miƙa hannunsa don karɓa. Sai a lokacin Laila ta kula da kayan jikinsa, wato baƙi da ja, wanda duk ma'aikatan kantin shi suke sakawa. Ba ta ƙara musu ba, ta miƙa mishi ya karɓa, ya saka a bayan motar kawai. Ta ba shi umarni tana mai buɗe motar. A baya ya saka mata ledojin kamar yadda ta ce, kana ya rufe murfin mota yana cewa, "Muna godiya Hajiya, we look forward to seeing you again. Have a great day." Kana ya buɗe mata mazaunin direba ya matsa baya. Hakan ba ƙaramin burge Laila ba, ba don komai ba, sai dan mutanen gurin sun san makamar aikinsu. A nan ta yi tunanin saka wannan tsarin a katafaren shagonsu na magani wanda Mas'ud ke kula da shi. Sai da ta shiga, kana ta zaro kuɗi a cikin jakarta ta miƙa mishi, amma ya girgiza kai. A'a Hajiya, na gode. Ka karɓa, I insist, ta ce da shi ba tare da ta mayar ba. Bai ƙara musu ba ya karɓa yana mata godiya, ta tada mota har ta ɓace masa da gani. Wani tsalle bayan tafiyarta, kana ya fara ƙirga kuɗin. 5,000 cas ne a hannunsa ba tare da ya yi aikin wahala ba. Kai mutumina, me ka samu na ga bakinka ya ƙi rufuwa haka? Abokinsa Nasir ya tambaye shi yana mai gyara zaman belt ɗinsa. Shigan ka ban ɗaki ya muni rana wallahi. Kawai wata mata na ɗauko leda na saka mata a mota ta bani 5,000. 5,000 mutumina. Wallahi ji nake kamar tsintar su nai. Ya faɗa yana mai ƙara ƙirga kuɗin kamar shi kanshi bai yadda ba. Kutume lesi, sai ni ma ka bani rabona, domin sai da na ta roƙonka sannan ka yadda ka jira ni. Kai, amma ta yi maka arziki. Dama gashi wata ya yi nisa. Nasir ya faɗa yana mai kaiwa kuɗin cafka, amma saurayin ya soka kuɗin aljihunsa yana dariya. Zan baka, amma sai ka nutsu. Ungo ga 500. Ya miƙa mishi wata koɗaɗɗiyar 500 da tun satin baya yake tsumulmularta. Wallahi Haidar baka da mutunci ko kaɗan. Don ubanka ka rasa abin da zaka bani sai 500? Kai rawa kai ka samu? Ko kuma ka san zaka samu? Wallahi idan ba za ka bani 2,000 ba ka riƙe kayanka. Ƙarshe dai wata 500 ɗin Haidar ya ƙara wa Nasir, sannan suka daidaita, suka kama hanyar gida, yana lissafin me zai yi da kuɗin, yana kuma ba abokin nasa labari. Ka ga matar kuwa? Ga kyau, ga kwalliya, yadda ka san matan Larabawa. Ina gama Balarabiya ce, domin tunda ta fito nake jin ƙamshin turarenta har yanzu. Dole ka faɗa haka mana, tunda ta baka 5,000. Nasir ya gwasale shi don haushin bai bashi 2,000 ba. Dama tashinsa daga aiki kenan, Nasir ya nemi ya zagaya ban ɗaki har ya tsinci dami a kala. Laila bata koma gida ba kamar yadda ta tsara tun farko, gidan Madu ta isa domin ba Ummi abin da ta sayo mata. Tana ganin motar Madu a farfajiyar gidan ta ji kamar ta koma. Amma da ta tuna cewa ba tsaya za ta yi ba, ya sa ta ɗauki leda ta shiga. Ko sashen matan bata shiga ba, kawai ta wuce gurin Ummi. Sai dai tana shiga ta gan shi zaune a ƙasa yana yanke wa Ummi farcen ƙafarta, yayin da ita kuma ke kan kujera tana masa magana. Ganin ta yasa du suka yi shiru daga hirar da suke. Sallama ta ƙara yi wanda Ummi ta amsa rai babu daɗi. Ganin haka yasa jikinta ya sanyi domin ta san tabbas wata ƙaryar Madu ya mata. Ummi, ina wuni? Lafiya, ta ba ta amsa a taƙaice tana kallon gefe. Ya Madu, ina wuni? Bai amsa ba sai ma wani harara da yake watsa mata kamar zai mare ta. Ummi, dama turaren wuta na ka miki. Yau na je wani sabon supermarket na gani, na tuna kina so. Ta faɗa cikin fara'a tana mai miƙa Ummi leda. Sai aka ce miki bana samar mata da duk abin da take buƙata? Sai kin siyo da kuɗin da ba a san ina kike samun su ba? Wannan faɗin Madu kenan, wanda ke tashi tsaye yana nuna ta da yatsa. Madu, ka daina jifan ƙanwarka da abin da baka tabbatar ba. Ummi ta tsawatar masa tana duban sa rai babu daɗi. Laila da ba yau ta taɓa jin hakan daga bakin Madu ba, ta kalli Ummi cikin karaya ta ce, Ummi, ke ma kin fara yarda da cewa yawan banza nake yi? Lokaci ɗaya idanunta suka tara hawaye domin raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Idan ya Madu zai min wannan ƙazafin Ummi, ke ba za ki yarda ba. Kin fa kowa sani na da kuma sanin halina Ummi. Ban taɓa harkar banza a wajen tara dukiyata ba. Wallahi ban taɓa ba. Ta faɗi yayin da hawaye yake zuba a fuskarta.
Sun kuya da kai Ummi ta yayin da ita ma hawayen ya fara taruwa a idanunta. Gana haka ya sa da ya nuna Laila da yatsa. Kin gani ko? Daga zuwanki har kin saka ta cikin bakin ciki saboda tsabar taurin kanki da nuna isa. Ki tashi ki fita min a gida kafin ki sa jininta ya hau. Dama kin saba. Laila ta tashi a zuciya tana kallon sa ido cikin ido. Ka yi nasarar shiga tsakanina da mahaifiyata, amma ka sani, har duniya ta naɗe ba za ka taɓa goge san da take min ba saboda ƙarya da kake zuwa kana faɗa mata a kaina. Kuma na barka da Allah akan ƙazafin zinin da kake min ya Amadu. Wallahi Allah yana gani, kuma shi zai min sakayya. Tana gama faɗin hakan ta juya za ta fita. Ƙwal ta ji abu ya daki ƙafarta, wanda ta ji zafinsa har tsakar kanta. Da mamaki ta jiyo tana ganin me ya dake ta haka. Ashe leda da ta kawo Ummi turare ce Madu ya jefo mata yana faɗin, ki ɗauki tarkacen ki ba ta buƙata, domin ni kaɗai zan iya mata komai. In ban da ƙaryar banza, mace kina zaune tsawon shekara 20 babu miji, kuma har kike iya buɗe baki ke kare kanki? Wani shige da ficenki ne ban sani ba. Wallahi idan biki daina wannan rayuwa ba Laila, ki yi kuka da kanki tun kafin haɗuwarki da Ubangiji. Madu kaman shiru na ce ko? Faɗin Ummi ita ma tana tashi tsaye. Na ji ina yin zina. Kai kuma da ka riƙe dukiyar marayu na ubangidanka kake tauye musu haƙƙinsu fa. Me ya marabarka da ni mai zina? In ma har da gaske ni ɗin ina yi. Ta mayar masa da martani tana saka a ranta ta daina yin shiru, muddin ya ci gaba da sukarta da aikata zina. Kuma sau tari fa irin haka tana faruwa. Kaga ‘yan uwa ciki ɗaya, amma wai mutum ya zage ya ta aibata ɗan uwansa. To me ya riba haka a gare ka kai da kake aibanta ɗan uwan naka? Ai abin da ya yi ka, shi ya yi wannan ɗan uwan naka. To Allah dai ya sa mu gane, Allah kuma ya datar da mu. Wai na ce ba? Me ke shirin faruwa ne tsakanin Laila da yaron da ke jiran shago? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Gada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har.